Haɗa rigima ne. Sai ji Samha, wallahi ba haka ba, ni ma kawai ta zo ta yi min shiga ba zurfi ne, ta inda ta bi ba ta inda ta sauka ba, wai wai. Har na so mu yi faɗa da Samha ana goben aure na, sai Samha ta yi understanding ina, sai ni ma ni understanding ɗin Samha. Kawai sai na ji ta cire min a rai. Saboda wancan uban gida nan, sai na kirawo shi a waya, sai na ce wa mijina, ka ga wani kaza, wani kaza, gashi nan wannan matan ta zo ta haɗa ni da shi, wai ni na je gidansu, wai na zage uwarta. Wallahi duk wanda ya san ni ina daraja uwa duk inda take. Wallahi ko irin iyayen mabaratan nan ne, in na gansu wallahi ko zan ba su sadaka sai na durkusa, saboda ina son mahaifiyata kuma ina ƙaunar mahaifiyata, ina daraja duk wata tsohuwan da na gani. Wallahi tallahi na je gidanta zan ɗauka kayana, wallahi kama ne te take kuka, na ce ki daina kuka. Amma sai ta kira wancan uban gida nan da ke tana neman gindin zama a gurin shi kuma tana son soyayya da shi, sai ta ce wai ai ni na zo har gidanta na ci mata mutunci a gaban mahaifiyarta. Sai na gaya wa mijina, sai na ce zan kira ne in wanke kaina. Sai ya ce na baki dama. Na kira ma wayan a handsfree na sa, mijina yana ji, ni ma ina waya da shi kenan. Nake ce kaji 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 abin da yake faruwa. Muka yi waya da shi ma mun kai almost 30 minutes muke waya da shi, irin na wanke kaina a gurinsa. Sai shi ya ce na yi mamaki ya aka yi ta gane muna tare da ke. Sai na ce na mashi bayani akan group, akan abin da ya faru a group ne. Shine ta gane eh ina da namban sa. Sai ya ce to shi kenan. To lokacin ina da yan irin magulmata a kusa da ni a lokacin, sai ya tura min naira miliyan 2.
Muna jinki.
Sai ya tura min naira miliyan 2. Da ya tura min naira miliyan 2, shikenan sai aka ɗauka magana aka je aka gaya mata ya tura min miliyan 2 kuɗin gudunmawa. Sai aka ɗauka magana aka je aka gaya mata. To ita wato ita fa a nata tunanin kenan, bari in buɗe muku. Wato ya za a yi a ce Sayyada Sadiya Haruna ta yi aure, wannan ai tsofan saurayin ta ne, ta yi auren ma bai bar ta ba, yana tura mata miliyan 2, nin da kuma ban da auren kuma ina bin shi kuma baya kula ni. Ka gane point ɗin? Ni
To a nan aka samu matsala.
Ta inda aka samu matsala, ni kuma right from day one is my godfather, not my boyfriend, right from day one. Kuma mijina karan kan shi ya san alaka na ni da shi, har na ce ma za mu tafi gurin shi da ni da mijina, ka gane? To ta inda kuma ta zo take cewa wai an ɓata mata suna, ka san Teemah Makamashi aminiyata, ta je ta yi in Freedom Radio, sun je sun yi interview da Teemah Makamashi. To akwai wasu sirrika na da abubuwan da ya faru tsakanina ni da ita na gaya wa Teemah Makamashi. To Teemah Makamashi sai ta je haushin abin, sai ta zo ta yi maganan, sai ta jefa shi a harshen damo. Sai ta ce ya za a yi a ce yarinya ta yadda da ke ta baki miliyoyin kuɗi biki da shi, halali ma naki ya fi nata. Yanzu da wannan baiwar Allah nan bata yi odan kayan 2.5 miliyan an kawo mata ba, da haka zaki kunyata ta kenan ranar aurenta. To maganan ne fa da ke damunta, ido wa ka raina wanda na saba gani kullum ba za ta iya yi da Timan ba shi ne. Eh, yau.
Oh, so faɗan nan da suke yi da Teemah Makamashi ta juyo kanki.
Eh, kuma na rantse maka da Allah yaya Ismail, ka manta wai mun yi faɗan mu da Tima, wallahi Tima mutumiyar kirki ce. Tima sannan tana da sirri, yar amana ce. Tima idan kuna tare da ita, idan abu ya faru da kai, wallahi sai inda karfinta ya ƙare.
To.
She's a very nice person, sannan ba ta ƙarya, ba ta ƙuri, ba ta alfahari. Kuma ni duk sannan abin da ya kara bata mata rai, shiryawa da ne da Teemah Makamashi. To dan Allah yaya Ismail, a wani dalili da bazan shirya da Teemah Makamashi ba? Teemah Makamashi uwata ta kashe? Teemah Makamashi uwata ta kashe? Komai ba ki ce komai ba.
Kar ki ce wani abu.
Harkan neman followers da liking da catching cruise is different. Wannan magana ake ta sunnan ma'aikin Allah. Magana ake ta aure mai daraja. Ya za a yi a zo a ce wai dan mijina tunanin shi yayi baya, wai ni kuma sai in biye mishi miyi? To lokacin da mijina ya zo yana wannan abun, a makircinta so take su haɗa kai da mijina. Ba
A karya miki aure.
Allah ya maka albarka. Ba mijina ya zo ya ce akwai abin da na yi idan ya faɗa mutane sai sun tsane ni na shekara 10 ba?
Mun ga bidiyon nan, mun gani.
Yawwa, to ita idan ka barta so take su haɗa kai da ni. Baka ji dan Allah dan Annabi, if she's a good leader, if she's a good leader, Idan ma ya ce zai faɗa, za ta hana shi ne ko za ta sa shi ya faɗa? Ba hana shi za ta yi ba.
Ai a ɗayan
Amma ce cewa take yi
Za ta hana shi ne. Yes.
idan bai zo ya faɗa, cewa take idan ma bai zo ya faɗa ba, sai ta ɗo mataki. A good leader zai yi haka?
Kaga ta zama mai ingiza wuta kenan. Kaga sakamakon wuta da ta kama, sakamakon da kwanci din wutan.
Wallahi, wallahi ita ina iya in mayar mata da martani, ka gane, yaya Suleiman?
Kaki, kaki.
Amma mijina mijina ne. No, matter what, no matter what, I'm not going to say anything bad against my husband.
No, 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 Haka.
I'm not going to tarnish his image and I'm not going to blackmail him. Ko a bayan idon shi ba zan yi ba, balantane a bayan Ai miji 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 bai fi miji ba.
Ai mijinki ne. Mijinki ne.
Miji bai fi miji ba.
Wannan shine kyakkyawar zuciya kuma wannan shine kyakkyawar zuciya ta
To To ita duk wannan abubuwan da take so take ta haddasa masifa ne, ko ni maybe na muka mun sami misunderstanding da mijina, mijina yana jin zafin abun, bari ta ja shi jiki, ta dan ce mishi tana supporting din shi, waye waye, sisi sisi ba za ta taimaka mishi da shi ba. Kuma na gode wa Allah da bai biye mata ba.
Um, Sadiya, bari in tambaye ki gaskiya, wannan abubuwan da kika faɗa.
Yawa, to kina ji? Ismail.
Yes sir, muna jin ka, babban yaya.
Akan abin da take magana, gaskiya abin da mace a mata ma kan ka samu masu irin tunaninta da hankalinta, gaskiya ni na yaba mata akan abin da take faɗa, wanda ba kowace mace bace za ka samu irin wannan abin ya zo ya faru.
Magana ne ce mai kyau.
Tana da tunani kuma ta iya kare mutuncin aure. Ka san duk mutumin da ya san to wanda ya taso a tarbiyya ta aure, sannan za ka ga ya iya kare mai mutuncin aure.
Gyara haƙurin.
Ta yi amfani da wayewa da gogewa da kuma abin da Allah ya sanar da ita, ta yi amfani da shi, ba ta ɗauki irin mataki ta fito social media, irin abubuwan da suka faru, shedan ya yi tasiri a kanta, ita ma abin ya zo ya zama wani abu daban ba.
Zurfin tunani ba, da zurfin tunani ba.
Abin da kika yi shi ne ya fi kuma ƙara da za muku, Allah ya ƙara muku zaman lafiya da mijinki.
Amin.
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 Makiyanki wayanda suke ƙoƙarin sai sun raba ku, to Allah ya sa ku kubar ƙarfin su kuma duk
Amin.
Wallahi ita ce magajiyan kan gaba.
Idan kuma idan masu
So, Sadiya, bari yi miki wani tambaya.
Wannan abin da kika zo kika gaya mutane ya warkar da mutane da yawa, wasu da suke tunanin wasu abubuwa da yawa akan ki. Dan ga wasu da yawa za a yi tunanin ko matsala ce da ke ba za ki iya zaman aure ba, in an yi aure wancan kin yi da wancan ko an nemi wancan ba za ki iya ba, za a ɗauka wani matsala ne da ke Kin gane?
Wallahi da yawa. Wallahi abin da ake ta tunani kenan ko ma abin da yake magana.
Amma abin da kike yi Ka gane, wannan abin da kike yi abu ne duk wanda ya saurara, wanda zai kuma wanda ya san abin da yake, inda yana da aure ko ba ma mai aure ba, zai san abin da kike shi ya kamata. Kuma wannan abin da kike, Allah zai baki lada, za ki shiga da kariyar Ubangiji.
So wai
Amin.
Ismail.
Amin. Yes sir.
Akwai wani bidiyo da na gani trending wanda aka ce ita ta fito tana faɗar cewa ai da mun sun yi alƙawarin auren wata 3 ne suka yi tsakanin shi da ita.
A'a.
Ya bana wani saboda abu idan
Allah Allah.